Barka da wannan lokaci, barka da warhaka, assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have a discussion, tattaunawa tsakanin Qibla FM da kuma wata bauyan Allah wanda ya kiranta Sister, ko mu ce Hajiya Suwaiba. Wato waɗanda suke bibiyan TikTok sun santa. Kan TikTok tana magana subject da dama, musamman wannan season ga na zaɓe da za a zo a yi daga cikin ƙasar Nigeria tumbin giwan Africa. Tana forefront, tana maganganu daban-daban, wato kuma tana da bold da kuma confidence. Ya sa wasu mazan suna tambayan wake ga kuma ina ta samu karfinta. Wasu kuma suka ce wai ba ƙarfi ba ne, wai an hayanta ne, wai wani yan takara ne suka bata millions of naira, shi yasa take nuna wannan passion. Mun yi magana ta wannan ɓangaren nan, amma dai tana da kuma wani foundation da take aiki kai. Mun tambaye ta game da wannan foundation nan. Yanzu tsakanin Atiku Abubakar da kuma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wani kwai za ta fasa yau? Domin za ta fasa kwai, wanne ne? Mu mata sallama yanzu na. Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, Hajiya Suwaiba.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya Suwaiba, na gajiya, ya kike?
Lafiya kalau, ya aiki, ya hidimomi?
Mu kuma muna nan lafiya, wato cikin ƙasar mu United States muna nan cikin koshin lafiya. Wato gabanin mu ci gaba, Suwaiba, Suwaiba, haka da dama suka san ki kan social media, amma menene ainihin sunanki officially? Ke wace ce kuma daga ina kika fito?
Ainihin sunana Suwaiba Ahmad.
Suwaiba Ahmed.
Na fito daga Nigeria a jihar Bauchi, Bauchi State.
Nigeria, jihar Bauchi, Bauchi State. Ke wato Hajiya Suwaiba, ke yar siyasa ce ko dai a'a baki siyasa?
Ba na siyasa wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma ina siyasa.
Very strong wato response kenan. To yanzu ki gaya muna wani ɓangare kike siyasa kuma me ya kawo ki cikin siyasan, me ke motivating ki, kan sannan mu shige da tambayoyi.
Wato bana da wani ɓangare a yanzu haka a cikin siyasa. Amma abin da yake so ya sa ni cikin siyasa shine halin da aka jefa mu a ciki a Najeriya. Mu za mu yi zaɓe mu ɗauki, sannan kuma shugaba shi dai juya ya dinga mutsuka mu kamar ya samu tasoyi gyaɗa. To abin da ya bani gwiwan da na fito kenan, mu ma mu shiga mu yi gwagwarmaya na siyasa. Mu wayar wa al'umma ƙwarai da gaske. To a yanzu haka bani da wani ɓangare a cikin 'yan siyasa, ina ta dubawa tukunna kafin na faɗa ciki tsundum.
Kenan wanga manyan kwai guda biyun gaba ki fasa ko da yau?
Ai duka sai na fashe su, duka ɓangare biyu dan fasa.
To yanzu kin ce akwai matsalolin da aka saka mutane Najeriya ciki wanda shi ne ya fito da ki kika sa bakinki da muryanki cikin shanin siyasa. Wani irin matsaloli ne haka kuma wa laifin wane ne?
Wato matsalolin nan ya shafi ɓangarori ƙwaya biyu. Ɓangare ɗaya laifin shugabanni, ɓangare ɗaya laifin mu talakawa na Najeriya. Wato shugabannin Najeriya a yanzu idan za su fito neman takara sukan fito ne da kuɗinsu don su saye mu. Mu kuma talakawa sai mu fito ana sayen mu akan ₦1,000 ko taliya ƙwaya ɗaya. So kaga kuwa shugaba ya fito ya kashe kuɗinsa, ya saka ya kun zaɓe shi ya ci da biyan kuɗinsa, to ai ko babu yanda za a iya zo ya muku aiki yanda kuke so. Ta ɓangaren talakawa kenan. Ta ɓangaren kuma shugabanninmu sun ɗauki zalunci sun mai da shi riga, sun ɗauki zalunci sun mai da shi wando, sannan kuma sun mai da mu bayi kamar wanda ba ma da 'yanci a ƙasa.
Shi yasa kenan na fahimce ki suna yaudaran talakan lokacin zaɓe ya kai, in an gaba kuma su koma su yi cutar abin da suka ga dama.
Insha Allah, Allah zunduma mun kai aljanna.
Amin.
Za su yaudari. Amin. Za su yaudari bayan zaɓe kuma shi kenan mu neme su mu rasa. Wutan lantarki ya gagara a Najeriya. Man fetur ya yi tsada a Najeriya.
Babu cikakken hanya, babu cikakken walwala, duk kowane daɗi da ka sani wanda ɗan Najeriya yake samu a da, a yanzu babu. Abu ɗaya aka bar mu da shi a Najeriya wanda za mu yi shi mu ji daɗi cikin kwanciyar hankali shine susan kunne. Bayan wannan bamu da wani abu mai daɗi. To susan kunnen ma dan baya hannunsu ne, da yana hannunsu za su hana mu. Sai kuma na duba ɓangaren talakawa. Muna da buƙatan a fito a wayar, a dinga wayar wa talaka da kai, talakan Najeriya. A nuna mishi cewa yau dubi gabansa ya san nan gaba ne nan baya ne. Akwai da yawan mu wanda ba su san gabansu ba, ba su san bayan mu ba, bayan su ba. To abin da ya sa nake na fito.
Yanzu ina son ki fasa kwai na farko, fasa muna Atiku Abubakar. In kika fasa, kika muna menene fahimtanki game da Atiku Abubakar. Sannan kika gama kuma ki zo ki fasa kuma kwai na biyu, shugaban kasa na yau kenan na yanzu, Bola Ahmed Tinubu.
Wato a fahimta na game da Alhaji Atiku Abubakar shine, kamar a maganan da ka shimfiɗan da kai daga farko, kana tunanin ko an ɗauki nauyi na ko kuma shi ko wani. Daga farko babu wanda ya ɗauki nauyi na a wannan hidimomi da nake yi. Hasali bani da wani alaƙa da su, ko na ciki ko na nesa ko na waje ko na ciki, babu alaƙa tsakanina da su. Sannan abin da zan faɗa akan Alhaji Atiku Abubakar a nan shine, wato Alhaji Atiku Abubakar ya jima yana buƙatar son takarar Najeriya, ya fito shi ya samu shugaban ƙasa baya ga ya gama mataimakin shugaban ƙasa. So amma kuma akwai matsaloli da yawa wanda Alhaji Atiku Abubakar ya kasa ganewa. Wannan matsalolin suna tattare daga cikin gidansa ne, wanda idan ba ya gyara ba, haka zai yi ta ganin yana fitowa takara ana sanar da wane ya ci zaɓe. Wannan matsalan kuwa a gurguje zan ba da shi shine, duk lokacin da za ka yi zaɓe, bai kamata a ce ka fito takara 'yan uwanka suna cikin kamfen ɗinka ko wani abu ba, ba za ka taɓa samun wannan ba. Bai kamata a ce 'yan midiya da sauran ƙungiyoyi suna ta wahala a kanka, suna buƙatan ganinka kuma su gagara ganinka don a kyautata musu ba. Sannan na biyu kuma, Atiku Abubakar ya dage lallai shi sai ya ci shugabancin Najeriya. Ya fito kusan so huɗu kenan in ba na manta ba ko uku, duk yana faɗuwa. Sannan Atiku Abubakar ya gagara ya mara ma wani yaro matashi baya. Yau ko da ɗansa ne, shi ya haƙura da nashi ƙudurin, ya ɗauki ɗansa ya tsayar, ya fito ya nemi a mara wa matashin baya, shi ya haƙura. So ina ga da hakan zai fi. So amma tun da hakan ba zai yiwu matashi ya kawo ba, to shi ɗin ya kamata a ce ya duba a haɗa kai a kawo mana cancanta a ƙasar wanda zai kawo mana ci gaba. Duk da dai a yanzu ko shekaran jiya na ji yana bayanin cewa zai in ya ci takarar shugaban ƙasa zai mai da tallafin mai. So amma kuma a baya can fa na ji Atiku Abubakar fa da kanshi fa yake cewa fa shi fa dai sai fa da matatan man ma na Najeriya gaba ɗaya. To wannan abu ya ɗaure min kai. A da ya ce shi zai sayar, a yanzu kuma ya ce zai mai da tallafin. Wannan kuma ina tunanin kamar yaudara ce. Wani sai da yanzu kuma ya zo ya ce zai mai da tallafi da an cire, ina ganin kamar yaudara ne. Sai kuma wani ɓangare a ina nawa tunanin, ina tunanin cewa yana tunanin da wannan ne kawai zai iya cin zaɓe. Saboda yanzu an daina yaudaran mu da a kawo mana matsalan tsaro ko za a mana titi ko da a gyara wuta ko ruwa ko wani abu, saboda yanzu mu mun waye, muna ta wayar da wasu wanda ba su waye ba. To yanzu kuma za a koma mana kamfen ne da yaudara da mai da tallafin man fetur. To a nawa ɓangaren wannan yaudara ce ta wani fannin. Ta wani fannin kuma ba za ka ce ka san zuciyar mutum ba, ba zai yi ba ne sani, kai baka sani ba. So amma a gaskiyar magana akwai matsala, saboda su ne manya-manyan arewa. Lokacin da arewa ta fara shiga tashin hankali, kamata ya a ce su ne za su fara fitowa su nuna mana hanyar da za mu tashi mu yi zanga-zanga, amma zanga-zanga ne na lumana, amma wani abu ne dai wanda za mu taimaki kanmu da kanmu. So amma manyan mu sun ja bakin su sun yi shiru, ba da ka ji sun fito suna ɗaga muryarsu ba sai lokacin siyasa. Ba za ka ji sun fito suna neman takara yan talakawa ba sai lokacin siyasa. To wannan kuma ba daidai ba ne. Ina fatan ka gamsu.
Very strong point. Kin ba da very compelling wato reasons da kuma argument abin da yasa kike gan kin balance da wani ɓangare. Kin ce kaman ya yana da wato wani chance ne yake yana nema ya zama shugaban kasa, amma ya saya election many times bai samu nasara ba. Maybe ya consider ko ya kawo wani daban, ya promote wani youthful person. To amma gashi nan dai shi ya fito kuma ya ce yana nema abin. To yanzu kuma Wasu kuma suka ce wai wa'ancan kuma ya kamata su tattaru bayan Atiku, shi ya zama shugaban ƙasar nan tun da shi ke da experience. Ya kike ga wannan magana?
Eh to, idan aka duba ta wani ɓangare, a duk 'yan takarkarin da muke da shi a yanzu, babu wanda zai iya takara da Bola Ahmad Tinubu a yanzu sai Atiku Abubakar ɗin. Saboda shi ne zai iya kawo wasu state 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 da har ta zo a yi hannun riga ga ake cewa ne ko kunnen menene da shi da Bola Ahmad Tinubu. Bayan shi babu wani ɗan takarar da zai iya kawowa haka. So inda za su haɗa kansu su yadda su haɗa kansu guri ɗaya, ya zamto sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ya zamto kuma su nuna mana cewa kishinmu ne da gyara ƙasanmu a gabansu, to wannan da abin zai zo da sauƙi, da hakan abu ne mai kyau. Amma kuma ko da na 'ya'yansa.
Ban tare Wato wasu mutane suka ce wai irin farin jinin da Baba Buhari ke da shi da ya sa yi nasara a musamman da taimakon kuri'un da aka samu daga arewa, wai Atiku Abubakar bai da wannan farin jini. Menene matsalan shi tsakanin mutanen arewa? Domin wa akwai matsala, wani matsala ne na farin jini ne ko dai wani abu ne, wani amana ne ya taba ci? Menene matsalan?
Wato matsalan ita ce ɗaya, kamar yadda na gaya maka daga farko, matsalan takarar Alhaji Atiku Abubakar na kasunsa daga gidan shi ake samu. Ko a yanzu idan ka duba, akwai manyan-manyan 'yan midiya na Alhaji Atiku Abubakar wanda duk suna ta fita daga jikin Alhaji Atiku Abubakar suna koma bayan Bola Ahmad Tinubu. So kaga azin babu kyautatawa kenan a gidan Alhaji Atiku Abubakar. Ya kamata ana kyautatawa duk wani talaka da yake yaƙi baran ɗan social media da yake ba da lafiyansa, ya ba da ransa, ya ba da kuɗinsa, ya ba da lokacinsa, yana tallan ka ba dare ba rana, a zage shi, a ci mutuncinsa da komi. Amma a ce wai 'yan social media gidan Alhaji Atiku Abubakar ba su da cikakken waya mai kyau a hannunsu, ba su da cikakken riga a jikinsu. Wato ina gaya maka, duk wani wanda aka ɗauke shi aka je aka haɗa shi da Alhaji Atiku Abubakar suka ɗauki hoto, shikenan fa an sallame shi. To ta ya za a yi wannan mutumin ya kawo abin da ake so ya kawo? Ai ba zai yiwu ba. Ai komai, ai zuciya tana son mai kyautata mata. To na jikinsa su ne na kasunsa, na jikinsa su suke ƙarya wa mutane za su haɗa shi da shi, za su musu kaza, in Allah da za a ba su kaza. Na jikinsa da suke masa kamfen wanda tun da su ne a jikinsa, idan bai canja su a wannan gaban ba, abin da ya faru a baya shi zai sake faruwa yanzu. A duk lokacin da kaga mutum ya shekara yana son ka, rana ɗaya mutumin nan ya zo ya ce baya son ka, ya fito yana zagin ka, wallahi akwai matsala. To in ba ya gyara daga gida ba ne, in ba ya gyara ba, ya yi wanke-wanke, share-share a wa'inda suke tallata shi ko kuma wa'inda suke jikinsa na kamfen ɗinsa, ya nemo nagartattu wa'inda za su mishi aiki tsakani da Allah, wa'inda idan ya ba da saƙo a ba wa mabiyansa za a bayar ko ƙungiyoyi za a bayar. So in ba haka yayi ba fa, yana bacci, yana bacci, wala zai ji labarin Bola Ahmad Tinubu ya zarce.
Wannan zai zama wani mummunan mafarki kenan, kana bacci.
Ya yi wannan gyaran ba, yana bacci zai ji wannan labarin. Saboda me? Mu an riga yanzu an ruɗe mu. Duk talakan arewa ɗai ɗaya ne wanda ba a ruɗe shi da kuɗi ba. Yanzu idan ka fito kana social media ko kana TikTok, aka ga kana da mabiyan da suka haura 100,000, mutum 100,000, wallahi zai yi wahala ba a yi ta maka tayin kuɗi ba a wannan gwamnatin da muke ciki. Sai dai idan ka kau da kai, ka yi yaƙi da zuciya. To amma ga inda ake musu tayin kuɗi, suna fama da talauci, suna fama da koɗaɗɗen riga da koɗaɗɗen hula, ga inda kuma yanzu yanzu za a dunkula kuɗi a ba su canja shadda na kyalli su kafa hula gaban goshi. Masu son aure aure su je su yi ta ƙara aure aure, ga nan kuma suna nan suna ta wahala ba sa samun komi. Na meye ba za su tattara su koma can ba? Kaga dole su koma ai.
Na ga wato Baba Tinubu da kika fasa kwai na Atiku ya samu yana hutawa, fasa kwai, fasa Baba Tinubu kuma mu ji nashi. Menene fahimtanki, menene matsalar shi, kuma aikin da aka bashi shekara 4 ke yana yin aikin nan da ya kamata, ko dai akwai aiki akwai matsala? Fasa.
To da Allah idan babu AC kusa da shi ma ya kamata a kunna mai, kuma a ƙara masa da mafifici, kuma a ƙara masa da fanka.
Wuta.
Eh, abin da ya kamata kenan don hutu bata kama shi ba.
Baya da lokacin hutu da ya hana mu huta, shi ma ba zai huta ba. Wato abin da nake so ka gane kuma da muka dawo fannin Bola Ahmad Tinubu. Wato Bola Ahmad Tinubu, ni tun da aka fafo ni ban taɓa ganin masifa da bala'i na mulki iri nashi ba. Bola Ahmad Tinubu, ran da aka rantsar da Bola Ahmad Tinubu, a rannan Bola Ahmad Tinubu ya rantsar da komai sai da ya tashi a Najeriya. Abin da ya sa na faɗi haka, a ranar Bola Ahmad Tinubu ya cire tallafin man a Najeriya. A ranar Bola Ahmad Tinubu ya ƙara mana kuɗin mai a Najeriya. Kar ka sha mamaki, a wannan ranar gidajen mai duk suka ƙara kuɗin man fetur. A ranar ba ko matsawa ba yi ba. Bayan kuma da an yi ƙaryan cewa idan an cire tallafin mai kowane ɗan Najeriya zai ji daɗi. Kaga na farko, na biyu, Bola Ahmad Tinubu shi da kanshi, ina ma da bidiyon na ajiye ta. Ya ce idan har ya hau yayi wata 2 bai tsayar mana da wutar lantarki a Najeriya ba, idan ya sake fitowa neman takara kar mu zaɓe shi. Idan ma ta gagara mu mishi ihu. To kuma mun ajiye wannan, kuma in Allah yadda sai mun mishi. Ta kai ta kawo a yanzu wutar lantarki a Najeriya ya zama kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kowane gida sai dai su je su saya sola su zo su sa wa gidansu. Sola ma fa ta kai ta kawo Bola Ahmad Tinubu yana maganan sai an saka he mun biya haraji na sola. Wata irin bala'i ce wannan? Bayan cire mana tallafin mai da ƙaƙaba mu a masifa da bala'i da jalala da Tinubu yayi, kuma wai ga wata ƙarin haraji da babu gaira babu dalili.
Kibla FM.
Wai sola a cikin gidanka a ce wai kai ka saka abinka ka saya sai ka biya haraji. Wata irin rayuwa ce wannan? Da me za mu biya harajin? Wasu suna murnan cewa wai ai abinci da ta yi tsada ya zo ya saukar. In ban da jakanci da daƙiƙanci irin namu na wasu daga cikin mu talakawa, da ya saukar da abincin, me yasa taki yake tsada har yanzu? Me yasa maganin feshi yake tsada har yanzu? Ai sai gwamnati ma ta saukar da maganin feshi, ta saukar da taki na zamani wanda talaka zai samu ya noma a cikin tsanaki. To dukka waɗannan abubuwa da ka sani, Bola Ahmad Tinubu ya jefa mu a masifa da bala'i a cikin Najeriya. Wanda na imani da Allah, duk wanda ya hau mulkin Najeriya kafin ya daidaita halin da muke ciki, wallahi sai an sha wahala. Kowaye shi kuwa. Bugu da ƙari, duk wani abubuwa masu ma'ana wanda suke arewa na ci gaba, Bola Ahmad Tinubu ya fara kwashe su yana kai su kudu. Mu fa muna zargin Bola Ahmad Tinubu fa idan ya ci zaɓen nan fa raba Najeriya zai guda biyu. Ni ban ma taɓa ganin shugaban da ya daka mu, ya ɗauki kebul ya dinga zane mu irin Bola Ahmad Tinubu ba. Wato inda har ɗan arewa yana da hankali, yana da tunani, bai kamata ɗan arewa ya fito yana tallan Bola Ahmad Tinubu ba. Saboda ya ba mu wahala. A mulkin Tinubu ne zaka ga mutum lafiya ƙaulau, kayansa tsaf, yana tafiya yana surutu, tsaban bala'i da masifa da talauci da yake ciki. To kaga kuwa ai ga bala'i.
Mutum kana tafiya cikin gari kana magana da kanka ne, hauka a talaucin ya kawo hauka.
Ya burkita mu, na gaya maka. Sannan wani yi magana sai ka ji an fito ana wai musulun musulun musulun, wai ku zaɓi musulun musulun ticket. Musulun mu ci wanda ake shugaban musulun musulun din ticket, abin da zai baka mamaki, matansa fastowa ce, ƴaƴansa kiristoci ne. Ka isa ka je ka ce za ka raba shi da matansa da ƴaƴansa? Amma mu kuma da yake ba mu da hankali, wai sai a zo ana danganta zaɓe da addini. A wannan hali da muke ciki, wallahi ko fegal fegal ne ya fito, mu za mu zaɓe shi in har zai mana adalci. In sauta mana wannan rayuwa, ko fegal ne ya fito, wallahi mun zaɓe shi. Saboda mu yanzu babu wanda ya isa ya zo ya sa mana wani musulun musulun ticket mu karɓa. Ba za mu karɓe ta ba. Don wannan cutan addini ma aka yi. Kuma abu baka mamaki, duk cikin manyan nan ko zama suka je yi da shi ba za su iya gaya mishi gaskiya ba, saboda me? Yana da kuɗi. Kiristoci ne kawai fastocinsu suka je suka gaya mishi gaskiyan halin da muke ciki. To yanzu fi sabilillahi, mutum mai hankali da tunani wanda ya san ciwon kansa ya je ba Bola Ahmad Tinubu ƙuri'ansa? Mutumin da yana neman takara kamata ya ci gaba da ya duba wahalan da talaka yake ciki, duk ya sassauta musu. Amma ba a sassauta mana ba fa. Sai ana tunanin da a sake sayan malaman mu, da a sake sayan fastocin mu su zo su sake ba shi ƙuri'a. To wa billahi lazi, Bola Ahmad Tinubu, sai dai idan mun mutu ne da mu barka. Amma in dai wallahi sai mun hana ka ƙuri'an mu in baka gyara rayuwa ba. Ka gyara. Wani irin rayuwa ne wannan?
Kin ce ya gyara, amma Sister Suwaiba, watanni kusan nawa mu je ke shi a September ke ga October, November, December, January, February, sauran 6 months, watanni kusan 6. Yana da lokacin da zai gyara ya canja ma wani kamanki wanda zaki jefa kuriya lissafi ko tunani ki dawo ɓangaren shi?
Zai iya canja ma wani tunani. To ko a yanzu ma ai a farko na gaya maka akwai wasu da yawa wanda ya canja musu tunani da kuɗi. Akwai wanda kuma kuɗin da zai bashi ba zai canja masa tunani ba. Abin da yasa na gaya maka haka, zai iya canja ma wasu tunani. A yanzu haka inda wannan masifa da bala'i da Tinubu ya jefa mu a ciki, da zai ɗauki wasu manya-manyan abubuwa ya canja su. Ka san talakan Najeriya, baran ma na arewa. Ko da ka shekara 10 kana bashi wahala, ran da ka juyo fa ka bashi daɗi na kwana 2, shi kenan ya manta da wahalan da ka bashi. Bai da masu. Talakan Najeriya musamman ma na arewa shi haka yake so, haka Allah ya yi mu. Yanzu inda zai dubi manya-manyan muhimman abubuwan da suka jefa mu a bala'i da masifa. Bugu da ƙari, a duk lokacin da na tuna wannan ɓacin rai da muke ciki na rashin tsaro a ƙasar nan inda ake kashe mana 'yan uwa babu ji ba gani. Ka duba ka gani, haka za a ɗauki mata ana musu fyaɗe, ana haskawa wa duniya, ana TikTok, ana nunawa, ana ganin mu, ana satan mu, an maishe mu bayi. Amma fi sabilillahi manyan ƙasar nan yaya da a yi su ci zaɓe su yake gaban su? Ya fa da a yi su ci zaɓe fa suke yi? Ga rayukan mu ana ta kashewa kamar kiyashi. To yau za su yi amfani da wannan kawai su ba mu tsaro a ƙasar nan. A ce ko ina ɗan nan ɗan Najeriya zai shiga lafiya ya fita lafiya kamar da, babu bandit, ba wani yan boko haramun, babu komi, mun samu wannan har za mu iya noma da sauransu. Aka ce suka yi wannan aikin, kaga na farko. Na biyu, aka ce maka wannan tallafin mai da aka cire, in ba za a mai da shi ba a rage kuɗin man. To amma ba za su iya ba, saboda interest ɗinsu da suke samu a wannan abun. Interest ne suke samu wannan, na tabbata inda ba din haka ba da ba za su mana wannan walakancin ba. To za mu ji da wanne ne? Za mu ji da tsadar rayuwa ne, ko za mu ji da talauci, ko za mu ji da kashe mu da ake ta yi an kasa ɗaukan mataki? A Najeriya nan ne fa ake ɗaukan sojojinmu a tura su su tafi wani ƙasa su je su kwantar da tarzoma. Amma wai a ce wasu tsiraren 'yan iska a cikin daji a Najeriya wai sun hana 'yan Najeriya sake, sun hana 'yan arewa sake. Wai ɗan iska jahili wai zai ɗauki mutum ya tafi da shi, wai ya kira waya yana magana wai a kawo mishi naira miliyan 10 ko miliyan 100. Kai ka ji daƙiƙanci. Kuma wai a ce an kasa a tracking ɗin ɗan kidnapping a daji wanda yake sata ya kira a ce a kasa tracking ɗin shi a kamo shi. Amma ɗan midiya fa daga ya zagi wani gwamnati ko ya kushe gwamnati, yanzu a tracking ɗin ɗan midiya a kamo shi. Wannan abu yana cin mutuwa.
Very good point.
Za a yaya da a rasa ɗan kidnapping a daji? Fi sabilillahi fa.
Gashi wani ya rubuta yanzu na wai mutane 500 aka sace su daga wato Niger State last week, wai Thursday ga.
Kaji ma tun ba mu gama hiran ba. Kuma a ce wai an rasa yadda za a same su. Amma fa idan ɗan midiya wani abu yanzu za a kamo shi. Kai ka ji fa, wata irin ƙasa ne aka mayar da mu. To da za a tsaya a yi abubuwa ƙwaya biyu rak na gaya maka, da ka ji labari ya sha bamban.
To yanzu ke Ajiya Suwaiba, kin fata kwai ɓangaren Atiku, kin mishi magana, kin fata kwai ɓangaren Tinubu, kin yi mishi magana. Wasu sun ce kaman yanzu ke baki son ki sa wani ɓangare, ke kuma a san a tattara miki wani abu aljihunki. Yadda kike yin ga kaman me yasa kike yi haka? Domin na san siyasa ana yi ne yadda ake yin cikin system na wani kaman ki wanda ake ji da ta kan social media suna kama wani ɓangare na su saya wurin. Ke kika buga nan, ki buga nan, lafiya.
Lafiyar ne ta kawo haka. Saboda kamar yadda na gaya maka a farko, so muke su gyara su mana adalci, su san cewa baccin da da muke yi mun farka. Na biyu kuma, duk wanda yake tunanin cewa Alhaji Abubakar Atiku ya ɗauki nauyi na ne dan na fito na dinga wannan abun, to ya san ƙarya ne. Alhaji Atiku Abubakar ma ban bar shi ba. Duk wanda yake tunani Ahmad Tinubu ya ɗauki nauyina ko mutanensa sun ɗauki nauyina, to ya san cewa ƙarya yake yi, saboda Bola Ahmad Tinubu. Kaga duka wa'innan ɓangare biyu, kowa da nashi wanda nake yi. Sannan kuma inda Alhaji Atiku Abubakar zai je ya gyara wannan abubuwan da na faɗa na tafiyansa, na tafiyan gidansa, to zai yiwuwan za mu iya duba mu ga wa za mu karkata. Bola Ahmad Tinubu inda zai gyara wannan matsalar tsaro da muke ciki da wannan fitina na tsadan mai da tsadan kaya da muke ciki, to kaga a nan ma za mu iya sawa a mizani sai mu ga wa za mu karkata. Sannan kuma wai dan na karkata a guri ɗaya don a bani wani abu in sa aljihuna, saboda ai idan na tashi mutuwa ni kaɗai zan mutu, ba za a haɗa ni da komai ba sai farin alawayyo. Wa'innan kuɗaɗen da a nan zan bashi, ba zan tafi lahira da shi ba. Yanda na zo fankan fayo haka zan koma fankan fayo. To menene amfanin da zai sa in yi shiru in karɓi kuɗi, in danne in yi shiru in ba su da wannan matsalar? Gara dukkan su biyu, in bugi nan in bugi wannan, ko Allah ya zai sa wani ya gyara sai a samu a juyo kansa. A hakan babu wanda ba za mu tsaya a bayan shi ba ne. A yanzu haka muna ta dubawa mu ga waye da mu zo mu tsaya a bayansa.
Inda yau aka jefa, inda yau za a yi zaɓen yau, a doke shi da yau za a yi, yanda Atiku yake, wato kika san shi yake yau haka yake, yanda Tinubu yake haka yake, inda yau za a yi zaɓe, wa za ki jefa makuriya kuma me yasa?
Dukkan su ba mu wanda dan ba ƙuri'a da.
To amma dai abin yana shige ma mutane duhu, domin ke kuwa kina encourage mutane su jefa kuriya, su jefa, kina a tama an ganki kan social media kina educating su yanda za su je su register su vote, su yadda za su je su fill application nan. Inda ke da kanki menene aim nan? Domin gashi nan yau baki make up your mind ba, waɗanda kike taimakawa domin su je su karɓi kadin zaɓe, menene objective, menene aim yanzu?
Yawwa, so ina taimaka musu ne su je su haɗa katin zaɓe, wanda za mu duba ne mu gani wane ne a cikinsu zai yi wannan gyaran da kamar na gaya maka ɗin kafin lokacin zaɓen ya yi, sai mu karkata gare shi.
Sa kina getting su domin mutane dubbayya kina zuwa kina register su suna samun kadin zaɓe kenan. Wato su, organization ne da yake kuna da irin wannan independent mind ne dukkan ku, kamar wanda ya yi abin da zai taimake talaka, dukkan ku za ku je ku sama mai shi ne, ko dai a kowa an bar kowa ya yi nashi tunani?
A'a, wato wannan organization da kaga na buɗe shi, na yi shi ne akan halin da muke ciki a ƙasar nan, sannan kuma nake taimakawa mutane na jagorance su, na sa duk suka yi katin zaɓe don mu zo mu duba mu ga waye cancanta mu zaɓa saboda ci gabanmu da ci gaban 'ya'yanmu da suke tasowa. So amma kuma ban musu dole cewa ga wannan ku je ku zaɓa ba tukunna, amma idan ka ga akwai wanda ya taimake ka, ya taimake ka a rayuwa, kai kuma kana jin shi ya taimake ka, kana so ka bashi ƙuri'anka, ba zan hana ka ba, ka je ka bashi ƙuri'anka, ka zaɓi abinka. In fa har kana da dan saboda ba zai yiwu shi ya taimake ka ni kuma in hana shi, in hana ka ba shi ƙuri'a ba. Ka je ka zaɓi wanda ya taimake ka. Ni dai na ɗauki nauyinka kuma na wayar maka da kai da ka je ka zaɓa kanka cancanta saboda kai da 'ya'yanka. Amma idan ka ne mafi alheri a gare ka, waya je ka zaɓa. Amma kuma waɗanda suke a ƙarƙashin mu a yanzu, wanda suke zaman jiran mu ba su umarnin wada su zaɓa, wanda miliyoyi dubbannin katunan zaɓen su yake hannunsu sanadiyan mu, kuma mu kawai suke jira wane muke so ku je ku zaɓa. To wa'innan mun ce musu su mana haƙuri, su mu sake duba, mu ci gaba da duba mu ga ta wani ɓangare ne za a yi gyara wanda muke ga za mu samu dama dama. Amma dai wai mu ce a shugabannin Najeriya za mu samu 100% a yanzu, babu shi, ƙarya ne, mu ruɗi kanmu. Kowaye kuwa ya hau, babu abin da yake gaban shi sai kanshi da 'ya'yansa da kuma jikokinsa.
Family affair kenan.
Wallahi ina gaya maka. Ba sa da muke ciki, mu talaka mu muke fitowa mu zaɓe su, mu talaka mu muke musu campaign, mu talaka mu, 'ya'yansu ba sa musu campaign, 'ya'yansu ba sa fitowa zaɓe, 'Ya'yansu ba sa faɗa da wani ɓangaren adawa, duk talaka shi yake yi. Matansu ba sa musu kamfen, matansu ba sa fitowa zaɓe, matansu ba sa faɗa da wani ɓangaren adawa, dukkan mu muke yi, mu talakawa. To fa ba sa duba wannan fa su sassauta mana wani wahalar. To kaga kuwa.
Jamila tana saurara kan app ta, ta ce wai my greetings to sister Suwaiba. I wish we have more people like her. Wasu tana miki fata alheri, tana fata a samu mata kamar irinki, domin yadda kike da bold na bin ya impressing ta. Kuma yanzu Hajiya Suwaiba, ta ɓangaren women's awareness da kuma youth awareness, mun zo mu yi magana da kyau ta wannan ɓangaren nan. Amma dai mata a cikin siyasa daga Nigeria wannan shekaran ga kaman ƙarfin ku, muryanku ya so ya ƙarfi ya fi previous years na. Me yasa ake ga mata suna daga muryan yanzu more than ever?
Eto, abin da yasa yanzu kaga mata duk sun farka sun fito, saboda mata suna da wani abu ɗaya. Idan mace ta tsaya ta ce maka tana son wani ko tana son wannan abun, ba ta ganin aibunsa, ba ta ganin nakasunsa. Amma kaga namiji, yan iyaye na maza, kanne na, yayuna, ku yi haƙuri, hanya biyo da ni ta kanku. Kaga shi namiji, daga zaran ya fito ya fara ihu, aka kera miliyan 5 aka bashi, gobe fa za ka ji ya fito yana ce babu adalin shugaba irin Tinubu. Wannan fa naira miliyan 5 ɗin kacal ta ruɗa shi, ta canja masa tunani. Mace kuma idan akan abu ne yau ta ce maka ba ta son wannan abun, komi na duniya da ka ɗauko ka bata fa ba za ta karkata ba. Sannan kuma a wannan hali da ake ciki, mu mata mu muke wahala. Mazajen sun fita ba su samu ba, ke an barki da 'ya'ya suna miki kuka. To fa mun ga fa idan fa ba mu fito mun karɓi 'yancin mu da kanmu ba, ba fa zai fa yiwu ba, abun ba zai yiwu yanda ake so ba. To shi yasa kowace mace kaga ta zabura a yanzu, wanda ta san ciwon kanta. Amma wanda bata san ciwon har yanzu fa tana bacci, bata tashi ba. Amma duk macen da ta san ciwon kanta a yanzu ta zabura ta tashi dan nema wa kanta yanci da ‘ya'yanta da ƙannanta da yayunta har da shi mijinta. To shi yasa ka ji muryar mu yanzu ya fara yawa. Da kuma yanda muke zaunar da ‘yan uwanmu mata, muna nuna musu fa cewa ba mu fa mu ne zaɓen. Ko layin zaɓe ka je, kafin ka irga maza 20 sai ka irga mata 40 ko 50. To kaga kuwa ai mu ne.
That's true. Kuma ku ne kuma wanda kuke kin ga organization kin nan, kin hada wani ɓangare guda biyu. Wannan ɓangaren nan suke build kasa domin ka duba wai youth sannan kuma women, domin kowane youth mace ne malaman shi. Ka gani, kin gane ko? Sannan kuma ga wato wannan combination kika hada su, kike ba su education. Abin nan yana da very encouraging. Mun samu lokaci mu duba cikin da kyau, domin ni kuma ina so mu fahimci wannan organization nan, domin mu duba wani irin wato wani voice za mu yi mu lend cikin wannan effort nan. Ga wani kira nan da za mu duka. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, Bilal Abdulkadir yake magana.
Daga ina?
Daga Nigeria.
Daga Nigeria. To muna tare da bauyan Allah da ya kiranta Hajiya Suwaiba, wanda yake kan TikTok, sananniya ne, an santa sosai, kuma tana magana boldly. Ka sani in ka jefa ta jefa, ka sai da kyau ka yi magana.
A na san ta sosai, kin ya bibiyan ta social media.
Eh, kana ganta social media. Masha Allah, tana jin ka, yi magana.
A ta faɗi maganganu masu kyau, na zo ne zan ƙarfafa ta. Ba ta yi son zuciya ta yi abin nan ba. A abu da nake so in faɗa wa al'ummarmu na Najeriya, duk wannan matsaloli da muke fama da su sakamakon saɓawa Allah.
Sakamakon saba da Allah ne.
Na'am.
Kaje matsalolin duka da sace-sacen kuɗin duka sakamakon saba ma Allah ne.
Sabawa Allah shine. Ai manzo Allah ya ce akwai duk lokacin da mutane suka yawa saba wa Allah, to Allah zai jarrabe su da shugabanni mugaye mugaye kamar yadda muke fama yanzu. To Saboda haka abin da nake abun nan, mutane ta ce a yi katin zaɓe don shine makamin ka kai wanda za ka yi.
Eh, gaskiya ne. Duba bauyan Allah ga wato Hajiya Suwaiba a kan social media, yadda take mobilize youth, matasa da mata, wato dubayya suna karɓan katin zaɓen. Abin kagan kamar wani abu ya motivating ta nau. Sannan kuma ta ce wai abin da ke da interesting, ba su doki ɓangare ba, wasu na cikin lissafi ɓangaren da suke gan kamar za a yi ma talaka adalci.
Gaskiya. Kuma maganar da ta faɗa cewa mutum ya duba ce kafin lokacin zaɓen ya dawo, lokacin da za a saka kuri'a, mutum ya nemi katin zaɓensa kuma ya duba ya zaɓi wanda ya cancanta domin ya yi amfani ga al'ummarsa da ƙasarsa, ba don abin da za a zo a ba da taliya ɗaya a timfa wanda ma irin na leda leda ne, wanda ba abin da zai ƙara mutane. Mutane su ji tsoron Allah, su ɗauki wannan maganan, shi zai amfani mu, domin kowa kansa ya sani. A baka 10,000, 20,000, wani ma ba zai kai hakan ba. Akan wannan kadai za a zo a ta shan wahala har 4 years. Saboda haka a duba da Allah.
Shi yasa kenan yanzu abin da ke da interest, mun gode maka, Allah saka da alheri. Shikenan, yasa Hajiya Suwaiba, kamar ni yakan ga akwai yan siyasa daga Najeriya ba su adalci. Domin ni na America nisa, amma dai ban yi ma wani wanda ke buƙatar wani abu wani alkhairi in ce kuma dole she ya zaɓe abin da nike so. Kin gani? Me yasa su suka yi alkhairi duka suke insist kamar she ka jefa musu? Me yasa?
To abin da zai baka mamaki, saboda an riga da an ƙaƙaba mana yunwa da masifa da bala'i. Mu kuma sai muka sa wa kanmu kwaɗayi. Kaga kwaɗayi? Babu abin da yake da ɗan Najeriya irin kwaɗayi, ɗan Najeriya ma ɗan Arewa. Kwaɗayi. Kwaɗayin fa, abin da za a baka fa, abin fa ba zai maka kwana 3 kana ci ko kana kashewa ba. Amma hatta ka je ka ɗauki hannunka da kanka ka zaɓa wa kanka fitina da 'ya'yanka da jikokinka da al'umma duka, ka sa kowa da kowa a fitina da bala'i da wannan yatsanka ƙwaya ɗayan. Wani fa wanda za abin da zai baka mamaki fa, wancan zaɓe da aka yi wanda shi ya ƙara ma tunzura ni. Na maka imani da Allah, ina tsaye ina ganin ana ba wa mata Omo na 200 naira, Omo 200 naira da sa ta je ta zaɓi APC. Wani irin fitina da bala'i wannan. Wai kuma sai aka zo, ina so mutane ku sake buɗe kunnen ku da kyau, ku saurara ku ji. Kalman da ake gaya muku wai da ku zaɓa da kada ku zaɓa, wanda yake kan mulki ya ci zaɓe. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Sai kun zaɓa. Yau inda ƙuri'unku ba sa da amfani, babu wanda zai zo ya neme ku yana baku 1000, taliya, Omo, waye waye. Akan me za su neme ku? Sun san dole za su ci zaɓe. To ku buɗe idonku da kyau, ƙuri'anku yana da amfani. Batun a ce muku wai da ku zaɓa da kada ku zaɓa ƙarya ne. Duk wanda ya zo muku da wannan kalmar, in kana da dama kana kusa da shi, ka doki bakinsa sai haƙorin shi ya fita. Saboda su suke kashe mu. Ni wani ɓangaren ba na ganin laifin shugabannin ba, ta wani ɓangaren laifin mu mu talaka nake gani. Babu yadda za a yi wanda zai hana ka jin daɗin rayuwa na shekara 4, sai ƙarshen shekara 4n ta zago, wai ya zo ya ce zai taimake ka ya baka wani abu, wai kuma wai har ka karɓa ka tsaya kana tallata shi wai ka zaɓe shi. Ta yaya za ka fara? Ai ba zai yiwu ba in kana da hankali fa. So idan ka duba wannan ba laifin shugabanni ba, laifin mu talakawa yawa ta nan.
Wato, Eh, na gane point ki sosai, kuma ina so yadda kike flow abin na faɗi shi yanda yake.
Ina fatan ka fahimta.
Kuma talaka kuma ka duba abin da kake ciki da kyau, da kuma abin da iyalinka ke ciki, danginka ke ciki, jiharka ke ciki, kasarka ke ciki. To Sister Suwaiba, bari mu zo ta wani ɓangaren kuma, wato shi wannan zaɓen da za yi. Wasu suka ce ko da an support wani candidate, babu wani abin da za a sake. Shi sa sun zauna gida ba su jefa kuriyan nan ma sam. Kina goyon bayan wannan fahimta?
Ko kaɗan bana goyon baya. Sannan saboda wannan shine ainihin wauta da rashin lissafi da za mu sake yi wa kanmu. Bana goyon baya. Kawai kowa ya fito ya je ya zaɓa wa kansa wanda ya ga ya cancanta. Ka fito kawai ka Ka je ka yi zaɓe. To ka ƙi ka yi zaɓe, wancan ya ƙi ya yi zaɓe, wancan ya ƙi ya yi zaɓe. Wanda fa baka so ya zarce ɗin nan, shi kuma ya je ya biya mutanensa sun zo sun masa zaɓe. Kana da bakin da zaka fito ka ce an cuce ka? Kai ka cuci kanka. To don haka muna mai ba su shawari, kowa ya fito. Duk mai aka maka, baka da wani makami da ya wuce katin zaɓenka. Baka da inda zaka rama zaluncin da shugaba ya maka sai fa ta katin zaɓenka. Don ina zaka gan shi ka rama? Guri ɗaya ne zaka rama, kuma guri ɗayan nan a shekara bayan shekara 4 so ɗaya da a baka dama. To a wannan daman ya kamata mu haɗa kai, mu duba mu ga su waye muka aike su su wakilce mu suka cutar da mu. To faran zaɓe sai mu zo mu gwada musu ƙarfin talauci. Don a koyaushe ina gaya wa 'yan organization ɗina, za mu gwada musu ƙarfin talauci a ƙasar nan insha Allah. Talauci za ta yi amfani bana in Allah ya so ya yadda.
A Hajiya Suwaiba, organization nan wato officially ga wato ina kallon ya sunan shi banner nan na organization. Ina so officially menene sunan shi? Abinda muke kallo, muna gan an rubuta Suwaiba Women and Youth Awareness. Shi kenan ko?
On Good Government.
Okay. Wannan organization nan kuna da wani Facebook page ne ko dai kan TikTok nan kina writing, kina wato aiki side by side ne ko dai separate ne?
Eh, ina aiki side by side, amma na ba da ƙarfi akan TikTok, sannan kuma ina da group group na shi wannan organization din. Wannan group group din ya membobi ne na cikin organization din, su ne muke haɗe a cikin wannan group din, muke tattauna abubuwan da ya kamata mu yi. Kamar yadda na gaya maka, a Najeriya muna da miliyoyin mutane a cikin wannan organization wanda dama mun ɓoye su ne saboda wannan lokaci ne za su fito su mana amfani. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu duba kowane azzalimi sai mun kada shi da yatsunan mu. So group group ne muke da shi na WhatsApp na wannan organization ɗin. Sai kuma ni da nake ta fama a TikTok da kuma membobi na, su ma dai suna nan a ciki, amma ban ba su ƙarfin gwiwan su fito ba tukunna. Akwai lokacin da zan sa duka a wasu.
To yanzu wanda ke so shiga cikin organization nan domin ya taimaka, ta wani hanya ke bi?
Idan kana so ka shiga cikin organization din zaka taimaka, so zan maka tambaya: da me ka zo ka taimaka mana? Ka zo ka taimaka mana da ƙarfinka ne, da lafiyanka, ko kuma da aljihunka, ko kuma da shawarwarinka? Idan ka zo ka taimaka mana da ƙarfinka ne, to wani ƙarfi ne kake so ka ƙara mana a namu ƙarfin? Idan da lafiyanka ne, wani lafiya ne kake so ka ƙara mana a namu lafiyan? Idan da aljihunka ne, wani taimako aljihunka yake so ya ƙara ma namu aljihun? To sai na ji da me ka zo tukunna.
Za kuna vet, kun vet mai shi, ku make sure kaman ba ya zo ya take advantage ku bane.
Eh, gaskiya kuma bana saurin dan yau ka zo in ɗauke ka in sa ka cikin group ɗin ƙungiya. Bana sauri saboda sai na fahimci wa.
Very smart. Ga wani kira kuma kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Wa alaikum salam, Isa Hassan ne daga nan Lubumbashi.
Malam Isa, muna maka fatan alheri. Wato akwai Sister sai Suwaiba tana amsawa.
Ina amsawa, barkan kamar.
Akwai tambayar da zai yi wa ita Malama Suwaiba.
Tana jinka.
Idan ta kula, Bola Tinubu lokacin da yake yaƙin neman zaɓe shi ma ya yi alkawura, kuma ya ce sai da ya ci zaɓen ya gama sannan ya ce subsidy has gone. Yanzu kuma Atiku ya yi alkawarin cewa zai dawo da subsidy. Anya shi ma idan ya zo zai ce to wannan abun na ga daman kamar zai yiwu, amma kuma a gaskiya yadda economic din yake ba zai yiwu ba, subsidy ba zai yiwu ba, cire subsidy. Anya idan ya yi akadin fa me za a yi?
Kana ga kamar an ya ci ma zai zo yaudara ne a jefa mishi zai canza kuma position.
Tunda daman dan siyasa bai da kunya, ita ma ta sani.
Very good question. Hajiya Suwaiba, bismillah.
Masha Allah, wannan tambaya naka na ji daɗin shi, Malam Isa. So ya fito ya ce zai mai da tallafin mai kamar yadda Tinubu ya cire. Ku kuma kun ɗauki wannan magana nashi Kun gaskanta shi, kun zaɓe shi, kun ba shi ƙuri'unku, ya ci zaɓen shugabancin ƙasar Najeriya. Sai ya fito ya ce muku wannan abun fa da yana ga kaman ba zai yiwu ba, yanzu fa a da yana ga kaman zai yiwu, amma yanzu ba za ta yiwu ba. Kaga ya muku aikin 'yan siyasa, ya samu dama, ya yi amfani da wannan daman, ya yi kamfen ɗinsa, ya ci zaɓe. To me za ku yi kuwa banda ku zuba ido, tun da ya riga ya hau, ba za ku iya saukan shi ba, amma shekara 4 tana zuwa. Ai shekara 4 za ta ƙare in muna da rai da lafiya. Idan ya dawo, za mu je mu bashi ƙuri'anmu ne? Wallahi ba za mu bashi ba. Kafin nan wanda idonsu ya toshe za su sake idonsu ya sake buɗewa. Kafin nan wani ya sake ilimi da yaudara na ɗan siyasa. Ina fatan ka gamsu.
Good point, good point. Shi yasa kenan shi Bola Ahmed Tinubu da ya saba wannan alkawari ya cancel wannan, shi baya bashi wani second chance kenan, baya a yarda da shi kenan.
Ai duk mai hankali bai kamata ya yarda da shi ba. Duk mai hankali. In dai kana da hankali, bai kamata mutum ya zo ya ce maka kaza, kuma da ya zo ya hau mulkin ya canja ra'ayi, ya mai da ku cikin wahala, kuma wai ya sake da ya ce ku sake bashi dama. Ha ba da Allah, kun zama baku da ƙwaƙwalwa.
Wato maganan nan akwai magana kuma yau kuma kamar da kuka sani, alkawalin da muka yi da Hajiya Suwaiba mun delay, kuma ta yi haƙuri muka delay, muka zo muka yi wannan tattaunawa. Kuma wannan kuma muna mata godiya, muna kuma apologize. Mun dawo da ita kuma mu zo mu ci gaba, mu have more detailed discussion. Mun ba ku heads up kuma ahead of time domin ku samu wannan tamun nan da za mu zo. Kuma in muka gama wannan shiri kuma muna fata wata Hajiya Suwaiba ki bari Cable FM mu samu more details kan wannan organization kenan, yana da very important.
Ba komai, insha Allah.
Hajiya Suwaiba, wato gabanin mu gama wannan tattaunawa, ina son ki da ki one minute ki magana da mutan duniya final, waɗanda yake sun fahimce ki da waɗanda ba su fahimce ki ba duka, yi musu magana.
Wa'inda suka fahimci abin da na faɗa, so ina ƙara tunashe ku da cewa baccin nan da kuka daɗe kuna yi, don Allah ku farka, don ba za ta kai mu ko ina ba sai halaka. Sannan yunwa da talauci da aka ƙaƙaba mana, kuma yanzu aka zo ake amfani da shi ake watsa mana tsakuwa kaman kaji, muke zuwa muke cakka. To ya kamata mu buɗe ido, mu nuna musu fa yanzu mu ma mun waye. Idan ka zo ka mana aiki, mu zaɓe ka, in baka mana ba kuma ba za mu zaɓe ka ba. Wannan shi ne kawai magana. Su kuma wa'inda ba ku fahimce ni ba, to dama ba za ku taɓa fahimce ni ba, za ku taɓa fahimta ba, saboda ƙwaƙwalwanku ya riga ya toshe. Son zuciya da kwaɗayi da munafunci da ƙyashi ya muku yawa. To babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane, ko dan saboda 'ya'yanku da jikokinku da sauran al'umma da suke cikin wahala.
Addu'a ne mai ƙarfi kika yin ga a Hajiya Suwaiba, Allah saka miki da alkhairi. Ba da jima ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Brilliant individual ne, tana da deep thinking, kuma akwai ɓangaren tattaunawa da za mu shiga da yake ya exciting ku ya kuma educating ku. Muka dawo da ta kun samu more, kun ji more fawo. Yanzu kwai da ta fasa guda biyun ga ku tuna ba ta soya kwai ba, kwai in aka fasa ana soyawa, wanne za ta soya? Muka dawo duka mun samu wannan details nan. Bar jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran presentation, kuma muna son ta hold tight ya so mu sallama da mutan duniya. Suna na Fuad Umar from Kibla FM na ce muku assalamu alaikum.